Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Tijjani Ahmad Abdullahi, ɗan Arewa, masoyin Arewa, mai kishin Arewa, mai son Arewa ta zauna lafiya kamar Arewa da take a baya, ɗan Najeriya masoyin Najeriya, National Secretary Voice of Arewa Youth. Jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Wannan saƙon kai tsaye zuwa ga ɗan takarar gwamnan jihar Kano ne a ƙarƙashin jam'iyyar ADP, wato Honorable Sha'aban Sharaɗa. Honorable, kai mutum ne mai ilimi, mutum ne mai tunani, mutum ne mai kishin al'ummar Kano, mutum ne kuma mai son ci gaban Kano, Arewa da kuma Najeriya baki ɗaya. Sai dai mun gano wata matsala wadda ta jingina da kai da wata manufa tata ta ƙashin kanta, ba wai don ta taimaka maka ba. Akwai wani mawaƙi wanda a baya ya yi wa mutane mabambanta na jihar Kano kusan mutum huɗu butulci. Na farko akwai T Gwarzo, wanda shi ne kusan mai gidansa na farko a harkar siyasa, da sunansa aka san shi. Amma daga baya ya butulce wa T Gwarzo, ya koma gurin Malam Ibrahim Shekarau lokacin yana gwamna. Daga nan ya ƙara butulce masa, ya koma gurin mai girma Honorable Kwankwaso. Daga jikin Kwankwaso ya ɓalle ya dawo jikin Ganduje. Yanzu saboda wasu buƙatunsa na kan kansa akan a masa kwamishina ko kuma wasu filazarsa da aka rushe ko kuma wani abu dai mabambancin wannan, ya rabu da Ganduje dutse a hannun riga, ya dawo jikinka, yake tunanin zai yaƙi su Ganduje domin a kafa gwamnatinka. So idan an kafa gwamnatinka, menene sunan gwamnatinka? Gwamnatin waɗancan mutanen ko kuma ya? Mu muna da yaƙinin kai mutum ne wanda zaka jiɓanci lamuran Kano, ba mutum ba ne kai wanda zaka jiɓanci lamari irin na waɗancan mutanen. Domin muna da tabbas da kuma hujjojin da suka tabbatar mana cewar wancan mutumin duk abin da yake yi yana yi ne domin aljihunsa da kuma kansa. Idan har zai rabu da waɗancan mutanen mabambanta guda huɗu, kai wanne yaƙini kake da shi cewar kai ma gobe ba zai rabu da kai ba? Tabbas idan bai samu biyan buƙata a abubuwan da ya zo maka da su ba, kai ma zai rabu da kai wata rana, kuma zai yi maka waƙa ya kuma zage ka kamar yadda ya zagi waɗancan mutanen. Sannan duk wani abu na alkhairi idan ya zo, ba zai yi shi a Kano ba, zai tafi can garinsu ya yi. A baya bayan nan akwai wani challenge da ya sa Katsina ya je, aka je aka karɓi challenge ɗin. Sannan duk wani abu da ba al'umma za a taimaka ba, wallahi wancan mutumin baya yi, sai dai idan zai samu. Domin a Katsina tana ɗaya daga cikin local states ɗin da suke fama da bandit. Har aka sami 'yan gudun hijira, ba mu taɓa hango mutumin can a asibiti ko a gurin dandalin gudun hijira ko kuma a gidan yari ko kuma wani mabambancin ayyuka na alkhairi ga matasan jihar Katsina ba. Sai da za a yi challenge ɗin Jagaba, wai aka fito aka ce mana wai ya tara 'yan iska ya ba su 10,000 10,000. Sha'aban Sharaɗa, a gyara, matasan Kano ba ma tare da wannan.